A akwai namiji wanda ba musulmi ba mai tambaya? A to shikenan, za mu koma baya gurin mata wanda ba musulmai ba. A to ina ga za ki iya tambayanki, wato tambayanki na biyu kenan.
Eto, tambaya ta ta biyu shine kamar haka, kuma sunana shine Sister Endurance Jackson. An faɗi a cikin littafin Bible cewa a farkon fari Allah ya halicci Adamu ne da Hawwa'u. To kaga ya halicci namiji ɗaya mace ɗaya. To me yasa yanzu ake bari a addinin Islam akan cewa za su iya auren mata fiye da ɗaya, kuma gashi ta a fari Allah ya halicci namiji wato guda ɗaya da mace guda ɗaya?
Yar uwa ta yi tambaya akan a farkon fari Allah ya halicci namiji ɗaya mace ɗaya, Adamu da Hawwa'u. Ta ce me yasa a Islam mutum zai yi auren mata fiye da ɗaya? To kanwata, in kika karanta Kur'ani, Kur'ani shine kawai littafi a wannan duniyan da ya yi umarni a auri mace ɗaya. Ba wani littafi na addini a wannan duniyan da ya ce a auri mace ɗaya banda Kur'ani. Idan kika karanta Bible, idan kika karanta Vedas, littafin addinin Hindu, da su Bhagavad Gita da littafin addinin Yahudawa, ba inda aka ce a auri mace ɗaya sai Kur'ani. Haka sauran littafin addinin Hindu irin su Ramayan, akwai sarki Dakshe, shine mahaifin Shiram, yana da mata fiye da ɗaya. Idan kika karanta littafin Mahabharat, yana da 16,000 da guda takwas. In kika karanta Bible, akwai sarki Solomon, yana da mata 700. Nawa ne ce? Mata 700 a bayanin Bible. Annabi Ibrahim matansa uku ne a bayanin Bible. To daga baya ne malaman coci su suka saka takunkumi akan duk wani Kirista ya auri mace ɗaya. Akwai wani sarkin Yahudawa Rabai, lokacin da yake sarauta ya saka wani doka akan duk wani Bayahudi ya auri mace ɗaya. Amma dangane da littafin Bible ya ce za ka yi auren duk yawan matan da ka ga dama, ko 10 ko 100 ko 500 ko 700 ko nawa. To amma a musulunci akwai iyaka. Allah ya faɗa a suratul Nisa'i sura na 4 aya na 3, ku auri mata daga wanda kuka so, biyu, uku ko huɗu, amma in ba za ku yi adalci ba ku auri ɗaya. Ku aura daga mata wanda kuke so, bibbiyu, uku ko huɗu, amma in ba za ku iya adalci ba ku auri ɗaya. To za ki ce, me yasa Allah subhanahu wata'ala ya ba da dama, wato ya ba da dama ma wasu maza su auri sama da guda ɗaya? To dalilin shine idan kika duba yanayin yadda duniya take, yawan haihuwan maza da mata daidai ne. To amma da za ki tambayi duk wani likita, wato likita na yara, to zai gaya miki cewa ya mace ta fi ƙarfi na ƙarfin garkuwan jiki in kika danganta da ɗa namiji. Saboda haka ita ya mace ta fi faɗa da cututtuka fiye da ɗa wato namiji. To hakan yake ba da dama lokacin wato suna jinjiraye an fi samun yawan mutuwa a jikin 'ya'ya maza akan 'ya'ya mata. Kuma haka in aka ci gaba da rayuwa akwai abubuwa kamar hatsarin motoci, akwai yaƙe-yaƙe, akwai shaye-shayen giya da kuma shan ƙwayoyi. Duk a tanan maza sun fi mutuwa idan ka danganta da mutuwan mata. To yanzu a duniyan nan an fi samun yawan mata akan maza, kuma jimawar rayuwa 'ya mace, wato jimawan da 'ya mace take yi ya fi jimawan da ɗa namiji yake yi. To a yau a ƙasashe kaɗan kamar China da kuma ƙasan India, a ƙasashe kaɗan yawan 'ya'ya mata yana ƙasa da yawan 'ya'ya maza. Kuma dalilin da ya haifar da hakan shine hallaka 'ya'ya mata kafin haihuwa da kuma bayan haihuwa. To a ƙasar India, dangane da bayanin BBC, a kowane shekara sama da ciki miliyan 1 ake zubarwa bayan an binciko an gane 'ya'ya mata ne. To hakan ya nuna daga cikin yara mata 10 da ake haifa a asibitocin gwamnati, rahoton ya ce huɗu ana kashe su ne. To da wannan tsarin aikin shi ɗan na kashe 'ya'ya jinjiraye mata kafin haihuwa da bayan haihuwa in aka tsaye da shi, to har a India da China, to sai yawan 'ya'ya matan ya kamo yawan 'ya'ya maza. To a yau a ƙasar New York sama da mata miliyan 1 ne suka fi maza yawa. A ƙasar USA kawai mata miliyan 5 ne suka fi maza yawa. A ƙasar Germany miliyan 1.5 ne mata suka fi maza yawa. A ƙasar UK mata miliyan 1 suka fi maza yawa. A ƙasar Rasha mata miliyan 10.3 ne suka fi maza yawa. To Allah ne kawai ya sani miliyoyin mata nawa ne suka fi maza yawa a wannan duniyan. To kanwata, in aka biye miki aka ce kowane namiji ɗaya ya auri mace ɗaya, kin ga a lokacin Annabi Adamu dama shi ɗaya ne kuma mace ɗaya ne. To yanzu zancen ya canja, ke ma kin gani da kanki mata sun fi maza yawa. To idan aka biye miki aka ce namiji ɗaya ya auri mace ɗaya, to misali aka ce kanwanki ko kuma ke kina rayuwa a ƙasar Amurka, ko in ce kanwata tana rayuwa a Amerika, to amma ce kowa ya je zai aure, mutum ɗaya ya auri mace ɗaya, to kin ga za a samu mata miliyan 5 wanda samsam ba za su sami mazan aure ba. To zaɓin da kawai zai rage musu shine ko dai su auri mutumin da ya riga ya auri mace ɗaya ko kuma su yi yawon fasikanci. To za ki ce na ce fasikanci, wannan kalma ya yi tsauri. To a wannan yanayin wannan shine kalma mafi sauƙi da zan yi amfani da shi, ba wani kalman da ya fi hakan. Zaɓin kawai ko dai ta auri mutumin da yake da mata ko kuma ta dawo kayan al'umma. Kuma na san ko ki aka baki zaɓi za ki ce gwanda ki auri mutumin da yake da mata ɗaya akan ki dawo kayan al'umma. Ina ganin amsa tambayanki.